Jama'a, wannan yaron, wannan mutumin da kuke ganin shi ba musulmi bane, sunan shi Christopher. Sannan kuma an kama shi ne da laifin kidnapping, wanda kuma bayan sun yi kidnapping ɗin nan an biya su ₦2 miliyan. Sannan shi an ba shi ₦5,000 ya ci abinci. Da kanan fa wannan suka yi kidnapping ɗin ko kuma suka sa su wannan aikin suka gudu da sauran kuɗin. Amma kuma daga baya ya ce wai ya ji tsoron Allah ne ya kawo kanshi ne ko kama shi aka yi. Ga tambayan da aka mai da kuma amsan da ya bayar da bakin shi, ku saurara ku ji.
Wannan bawan Allah, waye sunanka?
Christopher. Christopher.
Wannan bawan Allah shine mai suna Christopher. Christopher dai mazauni wanne gari garinka?
Gidan Gajere, ƙaramar hukumar Giwa.
Gidan Gajere, ƙaramar hukumar Giwa. Christopher,
Na'am.
za ka iya gaya mana kan laifuffukan da muka kama ka kuma wannan ka tabbatar kana yi? Kar kai wa kowa shar, ka ji tsoron Allah. Ka san Allah zai tada mu da mu da kai ranar tashin kiyama. Kamar yadda muka yi wannan magana, Allah zai tada mu mu maimaita abin da muka yi. Christopher, za ka iya gaya mana gaskiyar da wa da wa ka ba da dama aka ɗauka, kuma kuɗi nawa kuka karɓa?
Eh, mu mun ɗau mutum ɗaya ne, ƙanin mai gidanmu ne, Bitrus. Mun zo an ba da kuɗi miliyan 5 da sabon mashin da 100,000. Amma ni an bani 5,000 an ce in ci abinci. Daga ranar ban ƙara ganin su ba. Sai da dawo ni wa kaina karatun ta na ce in Allah ya daga rana irin ta yau ba ni ba wannan aikin.
Wannan bawan Allah shine mai suna Christopher, wanda ya ce ya tabbata da ya ɗauki, ya zo sun ɗauki ƙanin baban shi mai suna Bitrus. Sun ɗauki ƙanin baban shi mai suna Bitrus, sun karɓi kuɗi mai suna miliyan 5 da ɗari biyar da ɗari ɗaya, miliyan 5 da ɗari ɗaya. Amma daga ciki miliyan 5 da ɗari ɗaya da sabon mashin. Amma daga ciki an bashi ₦5,000 cakal ya je ya ci abinci. Daga nan ya ce bai ƙara ganin wannan bayan Allah da suka yi aikin tare da su ba. Christopher,
Na.
Da yaya ka gayyato su, da yaya kuka taho tare?
To, farko dai ina zama Damari. Ni ma na je ne neman abinci gidan kakannina. Irin hurɗa haɗuwanmu da su ta farko, mun taho mun ɗauko kaya za mu fito wajen dogon hawa. Suka tarbe mu, Allah ya taimaka ina da kwalin sigari ɗaya a aljihu da leta. Suka ansa suka kunna, suka ce to sigari ta yi belinmu. Daga nan ne muka saba da su. Suna kuma shigowa dama ranar duniya kullum za su zo a yi ta hurɗa da su ko su zo su yi fashi. Nan ne farkon haɗuwanmu da su. Sannan kuma sai za a fita aiki, sai suka ce min za su je wani guri kaza. Da muka taho suka ce ƙaramar hukumar Giwa za su, kuma za su je tsaunin Mayo Gidan Gajere. Sai na ce to ni ma bari mu je, amma in na je ba zan shiga garin ba. Ni na ba su information ɗin da suka shigo garin suka gama lafiya suka fice.
Christopher, bai da wannan muna zargin ka da ɗaukar dabbobin Fulani ku kai su kasuwa ku saida don ku dawo da Fulanin kuɗin su. Gaskiya ne?
Wannan gaskiya ne, muna ɗauka, za a ba mu kuɗin hanya in mun zo, in mun fice lafiya lau, muna ma rage sauran kuɗi in mun fita, in mun sai, in mun dawo za a ba mu kuɗin motar mu na shanu, za a yi mana alheri. Shi ma na ga bayi na ce in Allah yadda shi ma na aji.
Christopher, shanun nan da kuke ɗaukowa kun tabbata na sata ne ko ku nasu ne na gaskiya?
Na tabbata wannan na sata ne, a Saulawa ake ɗaukar shanu.
Daga Saulawa zuwa Sabuwa.
Sabuwa. Eh.
Nawa ake biyan ku duk saniya ɗaya?
15,000 ƙarami, babba 20,000.
Wannan bawan Allah mai suna Christopher, wannan civilian JTF, wannan civilian JTF ce nasarar kama wacce take jihar Katsina, wacce take Hunto Local Government, wacce take ƙarƙashin Commander Alhaji Ahmad Sarki. Zan dan maka wata tambaya, Christopher.
To, ina ji.
Kuna haɗuwa da ma'aikata ko ba ku haɗuwa?
Muna haɗuwa da ma'aikata.
Da yaya kuke rabuwa da su?
In mun je mun rabu da su gate ɗaya, wani mu bashi 15,000, wani 7,000, wani 3,000. In mun shiga cikin kasuwa ana kuma biyowa a bi masu shanu su ma su yi mata su masa alheri.
To, wannan bawan Allah Christopher ya ce ya ansa dukkan abubuwan da ake tambayarsa da shi. Christopher, ni civilian JTF wanda nake jihar Katsina, nake Hunto Local Government, wacce nake wanda nake ƙarƙashin Commander Alhaji Ahmad Sarki. Na buge ka?
A'a.
Na zage ka?
A'a.
Maganar da ka faɗi, ka faɗi tsakaninka da Allah?
Na faɗi tsakanina da Allah har daga cikin zuciyata.
Christopher, ka sani Allah zai tada ni da kai ranar tashin kiyama.
Na.
In kai ma wani sharri, kai da Allah, ba da ni ba.
Na yadda.
Christopher, Ka sani Allah zai tada ni da kai ranar tashin kiyama. In kai ma wani sharri, kai da Allah.
Na yadda.
To, ku nawa ne kuka shiga garin lokacin da kuka je kuka ɗauki karin babanka?
Mu Fulani 15 ne, sai ni kaɗai ne Bahaushe, ni kuma na tsaya bakin labin garinmu ne har suka ɗauko. Sun bani riga doguwa baka, amma ba su bani komai ba. Sannan sun ce za su yi min allura, na ce a aka ban tablet, na ce ba na sha, sai dai na anshi far ƙwaya uku na sha saboda sanyi.
To shikenan, Christopher.
Na.
Allah ya shirye ka.